Yanzu ka ɗaga hannu, Allah kaza nake so, yanzu take Allah ya ma ba. Idan ka ga ka kai wannan muƙamin, to gaskiya muƙaminka a wajen Allah ba ƙarami ba ne ba. Yanzu take ka ce Allah kaza nake so, Allah ya saukar ma, gaskiya sai babban muƙami. To shi yasa idan kai addu'a, a ɗayan waɗannan abubuwan ɗaya zai faru. Ko dai idan kai addu'a Allah ya jinkirta maka sai ranar alƙiyama, Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauko wannan addu'ar sai ma wasu abin nan. Ma'ana a ranar alƙiyama akwai wasu badakaloli da kake da su, wannan addu'ar sai Allah ya ɗauko ta, Allah sai ya ciccike ma waɗannan guraben. Ko kuma Allah ya jinkirta ma sai wani lokaci Allah sannan ya biya maka. Ko kuma akwai wani iftila'i da zai afka ma, ka roƙi Allah, Allah kuɗi nake so, Allah naira kaza nake so, saboda zan yi buƙata kaza, buƙata kaza, buƙata kaza. To amma ga wata masifa nan ta tinkaro ka, idan Allah ya baka kuɗin, wannan masifar ta zo sai ta ci kuɗin, ta ci lafiyarka, ta ci wasu abubuwa naka. To amma Allah sai ya ije maka waɗannan masifin da za su zo a maimakon wannan kuɗin da Allah zai ba kai, kuma kawai sai ka dinga tunanin Allah na roƙi Allah kuɗi kaza kaza, Allah bai bani ba. To ita addu'a ibada ce. Wani kuma Allah subhanahu ta'ala yana son sai da ya dinga kusantarsa, amma kai bawa baka kusantar Allah sai ran da ka ji wani matsatsi, sannan za ka koma zuwa ga Allah. Na fulfulin dare, addu'o'i, karatun alƙur'ani, azkar iri-iri, kai ta yi saboda waɗannan buƙatun naka. To Allah yana so kai ta munajati da shi, kai ta ganawa da shi, Allah yana son wannan. To Allah in ya biya ma buƙatar ka nan take ba da jinkiri ba, to za ka rabu da Allah ka je ka shagaltu da al'amuranka. To shi kuma Allah ya fi so ka kusance shi. To wannan ta sa tsarin karɓar addu'a ga shi nan dai iri-iri. Don haka ɗan uwa, idan ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah bai amsa ma ba nan take, to ya haƙuri, ƙara nacewa, Allah zai amsa ma. To wannan ta sa annabin Allah, Annabi Nuhu, da ya addu'a sai da aka shekara 40 sannan wannan buƙatar ta Annabi Nuhu ta biya. Bayan shekara 40 bishiyar Annabi Nuhu ta fito, ta kai munzalin yadda ake da buƙata. Allah subhanahu ta'ala sai ya wahayi ga Annabi Nuhu akan a datse wannan ainihin bishiya. Annabi Nuhu ya sare ta, bayan ya sare ta, ga itacen nan na katako ya tare him. Annabi Nuhu ya kasa ɗauka ya kawo inda zai aikin wannan jirgi. Sai Allah ya ce, Nuhu, ka nemi taimakon Iwaja. Iwaja ya ɗebo ma kayan a kawo inda kake da buƙata. To wannan shi Iwaja, ɗan Unƙa, ita Unƙar jikar jikar Annabi Adam ce. Shi wannan Unƙa ɗin, a shi kai wannan Iwaja ɗin, shekararsa 4,000 a wannan duniyar. Kuma ga shi kan tameman mutum ne, ga tsayi ga faɗi, ga shi kuma wato bai yarda da Allah ba. Annabi Nuhu ya zo ya ce, Iwaja, aiki nake so kai min. Ya ce, me kake buƙata? Ya ce, kaya ne za a ɗebo min su daga waje kaza a kawo waje kaza. Sai ya ce, to za ka biya ni. Sai Annabi Nuhu ya ce, to me kake da buƙata a biya ka? Sai ya ce, to ni ina so ka ciyar da ni na yini ɗaya tak, saboda shi Iwaja baya ƙoshi, saboda wani irin mutum ne. Wato Iwaja idan ya zira hannunsa a ainihin kogi, haka yake zama a kan dutse, sai ya zira hannunsa a kogi, sai ya kamo kifi, kawai sai ya ɗaga shi a rana, sai ya gasa, sai ya ci. To wannan ta sa tunda baya ƙoshi, sai ya nemi Annabi Nuhu ya ciyar da shi na yini ɗaya. Allah ya ce, Nuhu, ka gaya man za a ciyar da shi na mako ɗaya, sati ɗaya kenan. Annabi Nuhu ya gaya Iwaja, Iwaja ya ce, a'a, haba Nuhu, ni da bana ƙoshi, yaya za a ciyar da ni na ƙoshi har na mako ɗaya? Sai Allah ya ce, Nuhu, ka ce masa gurasa za a bashi.
Zai ci ta, sai ya kwana 7 yana cin gurasar. Annabi Nuhu ya samo gurasa. Allah ya ce, ya Nuhu, ga aro zan baka na wasu kalmomi, wata kalma ba taka bace ba, ta annabin ƙarshen zamani ce, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Wannan kalma ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka tofa a jikin wannan gurasar ka bashi, sai ya yi kwana 7 yana cin gurasar. Annabi Nuhu ya samo wannan gurasa, ya tofa wannan bismillah, ga ta da ɗuminta. Annabi Nuhu ya ce, Iwaja, Allah na ya ce wannan gurasar sai kai kwana 7 kana cinta, ba ta ƙare ba kuma ba ta sanyi ta huce ba da ɗuminta. Iwaja ya karɓi gurasa ya ce, kai, amma dai gaskiya Allahnka dai ya faɗi kalma ta izgilanci. To wanda ta sa Iwaja sai ya ɗauki gurasa ya irin matse tan nan, wai irin ya mata loma ɗaya a wuce wajen. Ai da ya cusa ta a baki sai ta yi maƙababa, ta cika bakin, ya yi dama-dama, ya zaro ta, ya gutsira, ya ci, ya ci, ya ci. A'a, ya Nuhu, wai wannan gurasa ce ko? Ya ce gurasa ce ƙwarai. Ai wannan gurasar yadda Allah na ya ce ba za ta huce ba kwana 7 ba za ta huce ba. A taƙaice in datse, Iwaja ya ci wannan gurasa, ya je ya ɓoye ragowar, ya ce, ya Nuhu, yaya za a yi, a ina kayan? Ya ce yana Kufa. Ina za a kawo nan? Ai Iwaja ya je ya ɗebo kayan katakon nan na Annabi Nuhu, ya kawo shi inda Allah yake buƙatar Annabi Nuhu ya ƙera wannan jirgi. Annabi Nuhu a Iwaja ya kawo ya jibge masa. Iwaja ya kwana 7 yana cin wannan gurasar. Wannan Iwaja ɗin sun daga zamanin Annabi Nuhu sai da ya kai har zamanin Annabi Musa ɗan Imrana, shekararsa 4000 a duniya. To wannan ta sa Annabi Nuhu sai ya fara ainihin sassaƙa wannan katako. Annabi Nuhu sai ya zama shine farkon kafinta a duniya, a wannan duniyar kenan. Shine farkon kafinta wanda ya fara sassaƙa katako a yi duk abin da ake da buƙata. Annabi Nuhu ya fara ƙera wannan jirgi. Sai Annabi Nuhu ya ce, to ya Ubangiji, yaya za a yi wannan jirgin, ma'ana yaya siffarsa? Sai Allah ya ce, ya Nuhu, ka sanya kan wannan jirgin ya zama na irin kan zakara ne, jelarsa ta baya ya zama na irin jelar zakara ne, nan fuka-fukansa su zama irin fuka-fukan tantabara, jikinsa kuma ya zama kamar jikin tsuntsu, sannan a ƙasan fuka-fukan a nan za ka yi ƙofar da za a shiga jirgin. Kuma ya Nuhu, wannan jirgin ka yi shi hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku. Ya Nuhu, idan ka gama, akwai wani sirri da zan baka kuma ka sa a jikin jirgin. Wannan sirrin shi ne sirrin ainihin tashin jirgin. To wannan ta sa Annabi Nuhu ya fara ƙera wannan jirgi. Yana ƙera wannan jirgi, sai mutanensa sai suke masa izgilanci, suke cewa, yanzu Nuhu, ka bar wa'azin Allah, ka bar kira zuwa ga Allah, ka dawo kafinta. Sai a bushe wa Annabi Nuhu da dariya. A taƙaice suka dinga wa Annabi Nuhu izgilanci. Annabi Nuhu bai kula su ba, yana ci gaba da aikinsa. Har ta kai Allah ya ce, ya Nuhu, kai himma, kai maza, kai ainihin ƙarasa wannan jirgin, saboda fushi na fa so nake ya tabbata akan waɗannan bayina da suka ƙi gane ka, suka ƙi gane Allah, suka ƙi gane ni. Wannan ta sa Annabi Nuhu ya kirawo ɗansa Samu, ya kira ɗansa Hamu, ya kira Yafisu, ya ce a zo a taya shi wannan ƙera wannan jirgi. To wannan ta sa Annabi Nuhu waɗannan ‘ya'ya nasa suka ci gaba da ƙera wannan jirgi. Annabi Nuhu har wato tsufa ya cimma Annabi Nuhu. Annabi Nuhu Aka ci gaba da ainihin wannan ƙera wannan jirgi. Idan Annabi Nuhu dare yayi, bayan sai ainihin mutanensa sai a zo kawai sai su dinga yi masa bayan gari a cikin wannan jirgi, har suka ɓata wa annabi. Ai Allah subhanahu ta'ala da ya tashi, Allah sai ya jefe su da wata cuta ta ƙarzuwa, duk jikinsu kawai sai ƙarzuwa. Ran nan ɗaya ya je ya kashin wannan bayan garin a jikin jirgin, ai kawai sai ya ɗan zame, yana zamewa wannan turosan wannan bayan garin, ai kawai sai ya shafi jikinsa, yana shafa irin ya haka ya katse ya goge, ai sai ya ga wannan ƙarzuwar ta jikinsa ta fita baki ɗaya. A'a, kawai sai ya cika da mamaki, sai ya ɗan lakato, sai ya goga a nan, sai ya ga ba ƙarzuwa, ya lakato, ya goga a nan, ya ga ba ƙarzuwa, sai ya ce to magani ya samu. Ai kawai sai ya dinga ɗiba, sai ya wanke jikinsa tas. Ai yana dawowa cikin gari, mutane sai suka ga shi ya koma fes, suka ce a'a, ya a ina ka samu wannan magani? Sai ya ce a jirgin Nuhu. Ai mutane kawai sai aka tafi wannan jirgi, wannan ya je ya kwanta ya damalmala. Kai, wato Allah gwani ne, su suka yi kayansu. Allah ya ce to ku za ku wanke mas, ko za ku gyara mas. Haka sai da suka wanke tas, suka goge jikinsu tas. To bayan nan Allah subhanahu ta'ala ya ce ya Nuhu, idan ka gama ƙera wannan jirgin, to ka je Ka'aba, Makka, ka ziyarci ɗakina, wato ɗakin Ka'aba nan ƙasar Saudiya. Annabi Nuhu ya gama ƙera jirgin, ya ce to ya Ubangiji, ina tsoron mutane na akan wannan jirgin. Allah ya ce Nuhu ka je, za mu kiyaye ma jirgin. Ai annabi Nuhu yana tafiya, Allah subhanahu ta'ala sai ya sanya wannan jirgi kawai sai ya tashi sama. Ai daman yana da fuka-fukai, Allah ba cewa ai fuka-fukan jirgi.